Tsakanin sarki mai ci yanzu, wato mai girma Sunusi Lamido Sunusi, da shi wanda ya taba ba ya ƙi ya fita domin ɗaurin gindi da Allah ya bashi da kuma federal government ta bashi. Ya ƙi fita saboda yana ganin kullum ana ga masa akwai haske, akwai haske. Kuma Allah ya sawaƙe. Addu'a ta ta neman sauƙi shine da kunya a ce gwamnatin Kwankwasiya da muke da mutane, muka yi ƙoƙari muka kada Ganduje, duk ƙarfin Ganduje, duk ƙarfin mulkinsa a saman da suke faɗa za su kwata, ba su iya sun kwata ba, amma muka karɓi mulki, rashin tsaro, rashin sanin abin da ya kamata a ce an zo an yi sarki biyu a Kano, mun rasa yadda za mu da shi. Idan ka ce da gwamna Ya za a yi da shi?
Wai da gaske kun rasa ɗin?
Idan ka ce da gwamna a fidda wane, sai ce baya so a fidda ɗan kowa, domin idan an zo ana fitintunin nan za a rasa rai, idan ko aka rasa rai a wuyansa zai rataya. Kaga wannan yana tasa hujja a wajen Allah. Mu kuma a ɓangaren siyasa, a siyasance mun gaza, domin na ɗaya ba mu da jagoran da ake cewa yana da shi, babu shi. Abba dai shine gwamna. Yanzu ma wani sakarci da shakkiyanci da ake yanzu a gwamnatin Kano, sai ka ya ce 001. Ka san wai 001? Kwankwaso. 002 deputy gwamna. 003 shine za a ce maka speaker na Kano. 004 shine sakataren gwamnati. To wannan Sorry.
Ba kai tsallake ba kuwa?
To shi gwamna ne matsayinsa?
A 002 kenan. Haka ake mai ake yadda mana magana.
Deputy gwamna shi ne Speaker.
Shine 003. Speaker 004, sakataren gwamnati 005, sannan ya ku bayi 006, 007, up to da za ta fi. To wannan in ka duba wannan za ga ba ci gaba ne a siyasa ba. Shin ka fara gwamnati ana son ka, kowa na ƙaunar ka, kana da dama, kana da kuɗi, jajirtattun wanda su guda ma da mulki baka da su, kuma ka rasa yadda za ka yi da su, domin kullum maganar su jagora. Duk wanda zai zo ya ce yana son Abba sai ce da kuma jagora, babu laifi. Amma mahallin shayi ɗin waye gwamna a Kano? Abba Kabir Yusuf shine a Kano. Kullum ana cewa da ni na zama maki dalili saboda ina magana da Garba Kore. Garba Koren nan wato uzuri yake da shi, ya ce zauren tuntuɓa. Idan an ce tuntuɓa akwai masana, za a tuntuɓa, za a yi jana'iza, za a yi irin yaba tukuicin gaisuwa, ɗaurin aure, hatsari, waye da sauransu. To idan Tanka ya zo ya haɗu da Garba Kore, ai Tanka bai ƙyale Garba Kore ci mutunci ba. A hasali ma ai Garba Kore mai sona ne domin yana son Abba. Ni ko duk wanda ke son Abba ina son sa. Amma abin da yake magana shine yanzu gwamnati a Kano a yanzu, ina son tabbatar maka an saka mu a kiki kaka, a haka za mu kare da shari'a wallahi.
Amma kamar maganar masarautun nan, Abdullahi Tanka Galadanci, kai kanka ka ce wai ko akwai daga sama, kamar shi kansa sakataren gwamnatin ku ya faɗa, ya ce daga sama ake taɗe tafiyar gwamnatin. Abu wacce sama ce ne wani?
Ya, in an ce sama, wato federal government kenan. Kuma masana wanda suka aka yi abin dan su sun nuna cewa karɓar gwamnatin mu ta APC duk NNPP, duk da mun ci zaɓe, a bisa an ba mu ita ne kamar a feda.
Feda kuma?
Ito feda ce, sai da aka ba mu conditions wanda aka yi condition nan da su, wato yarjejeniya, suna nan da ransu. A hasali ma har suna complain, suna cewa ba a ma ce an gode musu ba, sai ma ake bin su da bita da kulli cewa su ba su isa komai ba, su duk abin da za su yi ba za a yi da su ba.
Wannan sharɗa ai Kwankwaso ya kore su.
Wani Ai ba da shi aka yi ba, domin sanda mai girma gwamna ya je nemo gwamnatin sa, daga shi ba ma babban riga, yana gwamna guda, nan za a ja shi nan ji, nan za a ja shi ji kamar tattabara, kawai saboda ana son a ceto al'umma Kano, a fidda su daga kandin Ganduje.
Ya ce babu su.
Kuma har yanzu dai ban fita daga wannan kangi ba. Amma abin yi shine idan ka duba zuwan wannan da aka hana, aka yi barricading, aka hana fitowar mai martaba sarki, ai sakataren gwamnati shi ya fito. Da ya fito kaga ya nuna mai hibbasa, ko ba komai ai da an saka ƙofa ko mota ba ta wuce ba ko babur, amma sakataren gwamnati ne ya zo, babu wani jami'i na gwamnati da ya je nan, amma an tafi taron mataimakin gwamna domin zai zo daga Abuja. Kaga anan Abuja ta fi Kano, kuma wanda yake a Kanan shi ba Kanan ce a gabansa ba, Abuja ce. Da Allah ya sa mai girma mataimakin gwamna 003 ya zo, to da kwa ya je, na tabbatar cewa 'yan sanda ba abin da su iya. Amma har sarki ya fito, abin da ba a samu ba, sarki ya huɗu ba, bayan ya huɗu ba da 'yan sandan suka ga taron jama'a godo godo, kaga sun tafe su, gari ya zauna lafiya, kuma sarki wa Kano addu'a Allah ya sa zauna lafiya. Amma abin magana shine ina sake faɗa, kullun jagora Kwankwaso bai da buƙatar Kano ta zauna lafiya sai dai in buƙatarsa ce.
Kamar yaya ba shi da buƙatar?
Kwankwaso shi ya gwamna, Kwankwaso shi deputy gwamna, Kwankwaso shi kwamishinoni, Kwankwaso shi kansiloli, shi ya camomi.
Idan da da sarari, da sai ya kuwa ya busa begina ce kowa ya fito domin a ceci sarki. Domin zaman sarki da Abba Gida Gida wato wani bonding ne, kamar wato wata mahaɗa ce da za a yi mai ƙarfi don a taimaka Kano. Kowa ya san ƙarfin sarki a Najeriya, kowa ya san soyayyar da mutanen Kano suke wa Abba Gida Gida a Kano. To kaga anan bai zo ba, bai turo ba, jami'in sa ma bai zo ba, sai aka bar SSG. SSG ai bai kai 005 ne, ai bai kai 003 ba. Saboda haka shi can ya tafi tare. Da Allah ya sa ya nuna kishinsa da kanan, da sai ki taron wancan. An ce misa, sai ce a to ai mu ma wannan ita ce matsalar mu, domin idan aka yi fitina, aka yi layo, aka yi kashe-kashe, ya fi zuwan vice president. Amma vice president ne zo suka tare shi da kwamishininsa suka tafi, suka bar wannan wanda i wahala ya cutu da tafiyar wannan gwamnatin, ya zo ya fito da sarki, aka yi zaman fada. Sun dai samu abin da suke so, ba mai abin da muke so ba.
Amma Tanka, a cikin kalamanka kamar kana nuna cewa akwai sharuɗa da aka yi kafin a bawa Abba gwamna a kotun koli. A nan kuma wasu na kamar a'a, Ganduje ne da mutanensa suke shiga su fita su hana gwamnatin Kano aiwatar da abin da take so ta aiwatar akan masarautun nan. A ganin ka ina abin ya fi karkata?
To ai abin da ya Ganduje shi ya Kwankwaso, abin da ya Kwankwaso shi Ganduje. Idan har an Ganduje na da ƙarfi a Najeriya, to Kwankwaso ma yana da shi. Saboda kaga nan sharaɗa ya shigo. Saboda ka sawun kura Ganduje ke takawa, sai a ce ai dalili ai Ganduje ne kullu wannan tsayar, ai to sama a sa shi ne. Amma ku a sanin ku, a sanin gwamnatin ta NPP da karɓar mulki kafin Supreme Court judgment, me aka yi alkawari su? Waɗanda aka yi da su sun sani kuma sun faɗa, kuma har sun ce ma ba a gode musu ba. Saboda haka idan an yi alkawari za a cika, a cika. Kuma ramin nan ɗaya ne, ko an yadda ko ba a yadda ba, in an yi maja, in ba a yi maja ba, APC ce take shugabancin Najeriya. Kuma wato ita APC mulki ne a gabanta, ba Allah ne a gabanta ba.
Mulki ba.
Mulki ne kawai a gabansu, domin shi suka saka a gaba. Babu mutumin APC da zaka ce da shi wai ga masa Allah. Garba Kore ai shi tuntuɓa zaure ne na tuntuɓa yake yi, kuma yana faɗar gaskiya akan APC, yana faɗar gaskiya akan APP. Saboda haka ko da za a shiga wuta ma a jam'iyyar APC, Garba Kore ba zai shiga ba, dan na ganin ina sawa.
To Abdullahi Tanka Galadanci, ka sha ruwa.